بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa mutanen jihar Zamfara, musamman ulul amri na jihar Zamfara, ulul amri wanda ya haɗa da ainihin mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, da kuma manya-manyan malaman jihar Zamfara, abokan aikin shi ainihin mai daraja gwamna, da ma sarakuna da sauran al'umma da 'yan siyasa, magoya bayan sasannin guda uku, magoya bayan shi mai daraja gwamna, da magoya bayan malamai, da magoya bayan 'yan siyasa. Ina son don Allah ku yi amfani da wannan aya da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa: يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ku kuka imani, idan kuka haɗu da abokan gaba kuna akan fagen daga, to fasbutu, ku dage, ba gudu ba ja da baya. Wazkurullaha kathiran, ku ci gaba da ambaton Allah da yawa, la'allakum tuflihun, lalle za ku samu cin nasara. Wa ati'u Allah wa rasulahu, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzansa da'a. Wala tanaza'u, kada ku yi jayayya, kada ku yi jayayya. Fatafshalu, za ku samu rauni, fashalu zai kama ku. Wasbiru, ku yi haƙuri, inna Allaha ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Haƙiƙa a irin matsayin da wannan jiha tamu take, ta jihar wato ta Zamfara, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu zaman lafiya, ya tsare mana ita da ita da sauran jihohinmu na Najeriya baki ɗaya. Bai kamata a ce an mance da irin ƙalubalen da ke fuskantar mu ba. Sai dai shi shaiɗan zai iya mantar da al'umma abubuwa da yawa wanda suka yi muhimmanci, a dawo ana abubuwa waɗanda ba su da kamata a tasa a gaba ba. Ba na zauna ba ne don in ci gyaran mai daraja gwamna ko in ci gyaran malamai ba ko 'yan siyasa. A'a, ina da son in ce halin da jihar Zamfara take a yanzu na matsalar rashin tsaro, wanda kuma alhamdulillah ita wannan gwamnati tana sane da abin da yake faruwa game da abin da shahi tsaro da fitintinu da rashin noma da 'yan gudun hijira da kashe-kashe, da wanda adadin 'yan matanta na makaranta, matanta na sunna, mata na sunna kama tun daga budurwaye da matan aure, adadinsu da yake hannun barayi a yanzu baya lissahuwa, da adadin ainihin yara matasa da dattijan mutane cikin birane da na ƙauyuka waɗanda suke hannu, suke cikin daji suna shan sanyi, suna shan raɓa a hannun 'yan bindiga, ba su lissahuwa. Gwamnatin tana sane, mai daraja gwamna yana sane, malamai suna sane, 'yan siyasa suna sane, 'yan jaridu suna sane. To kaga idan dai duk mun kanmu muna sane da wannan bala'i da yake cikin jihar mu, to babu abin da ya kamata illa mu haɗa kai mu yi aiki da wannan aya: idza laqitum fi'atan fathbutu. Mu tsaya akan aikin nan da ke gabanmu, Allah Tabaraka Ta'ala ya yi amfani da mu a wajen kawo ƙarshen fitinar da muke ciki. Mu ci gaba da zikirin Allah da yawa, lalle Allah zai ba mu cin nasara. Mu yi wa Allah da'a, mu yi wa Annabi Muhammadu da'a a cikin lamuranmu, da mu da mai daraja gwamna da malamai da 'yan siyasa da sauran 'yan jaridu da duk sauran mabiya. Sarakuna su sa baki a wajen wannan ɗabbaka wannan aiki na bin Allah da bin manzon Allah. Sannan kada mu kuskura mu ci gaba da jayayya ɗin nan, jayayya tsakanin gwamna da malamai, mabiya gwamna su mai da martani ga malamai, malamai su mai da martani. Wannan ba ni da shakka kowa ya san ba zai kawo mana alkhairi ba a jihar Zamfara. Don idan wannan shi ake kira munaza'a, shine ake kira jayayya. Kuma Allah ya ce in dai muka yi jayayya to za mu wace, za mu samu fashalu. Kuma Allah ya faɗa a wurare da yawa cikin Qur'ani: ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa المنازعة والفشل قرينان، المنازعة والفشل قرينان. Da zaran aka samu munaza'a, aka samu jayayya, aka samu tace tace, aka samu martani, to shi ko fashalu yana nan wurin, fashalu na wurin, wato rauni na shigowa. Ba yadda za a samu munaza'a, a samu jayayya, sai face shi ko rauni sai ya shigo. Matsala ta idan muka bi Allah, muka bi manzon Allah, mu da gwamnanmu, mu da gwamnanmu, idan muka bi Allah, muka bi manzon Allah, wallahi duk wannan matsalan zai ƙare. Kuma gaskiya ya kamata ya ƙare. Mu bi Allah, mu bi Annabi Muhammadu. Idan aka samu saɓani, me ya kamata a yi? Me ya kamata a yi idan an samu saɓani? Idan an samu saɓani, misali gwamna ya yi kalmomi game da akan malaman jihar Zamfara. Mun ji gwamna ya yi kalmomi ba su wa malamai daɗi ba. Su kuma malamai sun yi kalmomi ba su wa gwamna daɗi ba. Shin dan Allah me ya kamata mu yi, jama'a? Wannan ba shi ba ne munaza'a? Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in, fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kuka yi munaza'a a cikin wani abu, kuka yi jayayya dan tsoron fashalu, sai Allah ya ce farudduhu ila Allah, kuma da wannan abun zuwa ga Allah, war rasuli, da wannan manzon, in kuntum tu'minu billahi wal yawmil akhir, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Anan an faɗi munaza'a, amma sai aka magance abin da zai kawo fashalu bayan ainihin munaza'a, shine mai da abin zuwa ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu ne mai sauƙi. Yanzu misali, idan muka ɗauki wannan ƙaramar matsala ta same mu a jihar Zamfara, majalisar malamai ce mai zaman kanta ta nemi ganin mai daraja gwamna don ta ba shi wasu ƙarfafan shawarwari da za ta taimakawa a wajen ƙarfin gwamnatinsa da kuma samun damar yin aiki, kamar yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: idza arada Allahu bil amiri khairan ja'ala lahu wazira sidiqin, in nasiya dhakarahu wa in dhakara anahu, wa idza arada bihi ghayra dhalika ja'ala lahu wazira su'in, in nasiya lam yadhakirhu wa in dhakara lam yu'inhu. Manzon Allah ya ce idan Allah yana son shugaba da alkhairi, zai bashi masu bayi shawara na ƙwarai. Idan ya manta su tuna mashi, idan ya tuna su taimake shi. Idan kuma Allah yana nihin shugaba da saɓanin alheri, sharri kenan, sai ya bashi masu bayi shawara waɗanda ba na ƙwarai ba, miyagu. Idan ya manta ba za su tuna mashi ba, idan ya tuna ba za su taimake shi ba. To akan wannan ka'idan na wuzara'u khairin, wuzara'u sidiqin, majalisar malamai ta je don ta ba da, ta tunatar da shugaba, ta tunatar da gwamna.
Wani abu wanda ita majalisa take ganin gwamna kamar ya manta da shi, haƙƙinta ne ta je ta kai wannan shawarwari. Alhamdulillah, gwamna ya karɓa bayan an samu tsawon lokaci ana neman haka. Aka je da document, ga abin da ya kamata a yi, ga abin da ya kamata a yi, ga abin da ya kamata a yi, wanda ya shahi bin Allah, wanda ya shahi shari'ar musulunci, wanda ita shari'ar nan Allah bai halicce mu ba sai saboda ita. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Gwamna ya tashi zai yi jawabi. A cikin jawabinsa ya samu tuntuɓe harshe, ya yi kuskure. Ba gwamna ba wanda shike ba limami ba ne, ba malami ba ne mai wa'azi, siyasan nan ma daga baya shige ta, bai saba hayaniya da ainihin da mutane ba, sannan kuma bai saba magana ba irin malamai ba ne da suka saba magana. To ko da malami limami da ya saba magana, yau ya magana, jibi ya magana, gata ya magana, kusan sana'ar sa magana ce kamar farfesoshi a jami'a. To ko su suka tashi za su yi kuskure. Shi yasa Annabi Muhammad ya ce kullu bani adama khata'un. To mun ji gwamna ya tashi yayi kuskure a matsayinsa na dan adam ajizi ajizi. Babban limami wanda ya kowa girma a wajen limanci da ilimi, iya tashi zai magana, in dai za ka buɗe baki to kawai kai kasaran kawai za ka yi kuskure ne kawai, domin kai ba ma'asumi ba ne. To ya yi kuskure. Kaga kenan yanzu gyaran shi, in an tashi bin Allah da Annabi Muhammad, ta ya za a yi a gyara wannan kuskuren wanda gwamna ya yi? Tunda illa ce mai girma a ce an soki malaman jiha. To wace hanya ya kamata a bi a gyara ta? Sannan da malam aka zo aka hukumar Ministry of Religious Affairs, bi ma'ana ma'aikatan lamuran addini, ta nemi malamin mu Sheikh Ahmad bin Umar Kano mai je wa'azi, kuma suka bashi topic din zai wa'azi a kansa. Shi ma ya zo wa'azi, kuma alhamdulillah mai daraja gwamna ya zo wajen wannan wa'azin, wanda na daga cikin abin da ake kuka ga mai daraja gwamna baya zuwa wa'azi, kuma alhamdulillah kuma ya zo wa'azi. Da ya zo wa'azi kuma a wajen bayanin sa kuma a nan ma ya samu wani tuntuɓen harshe game da abin da ya shahi magana sulhi. Yana tsammanin Sheikh Ahmad bin Umar Kano ma ya ce a zo a yi sulhi da barayi, alhali kwata-kwata wannan magana ma ba ita ake nuhi ba. Sam ba ita ba akan wannan aka yi topic ba. To shi ma a nan wurin aka samu tuntuɓen harshe. To inda gwamna zai yi jawabi a cikin jama'a sau 100, ya yi kuskure kuma shi ma sau 100, wallahi ba aibi ba ne ga gwamna, wallahi ba na kasu ba ne wajen shi, wallahi ba na kasu gare shi, ko ba tawaya bace. Domin in dai mu ahlus sunna ne kuma masu mai musulunci ne, to Annabi ya ce kullu bani adama khata'un, balanta ma kuma kaga mustahil, korarren abu ne. To yanzu idan an samu ina kurakuri guda biyu, shin dan Allah jama'a, idan ana son a gyara wannan kurakuri guda biyu, shin akwai hanyar da musulunci ya ce abi ko babu ta? Dukkan al'amuran nan gaba ɗaya, dukkan su biyu suna da alaka da shi Sheikh Ahmad bin Umar Kano ma. Majalisar malaman da ta kai ma gwamna wannan document, Malam Sheikh Kano ma shine shugabanta. Wa'azi, Sheikh Kano ma shi yayi wa'azi. To kaga ashe kenan yanzu duk wani wanda zai mai da martani game da abin da ya shafi wannan matsala, to akwai buƙatar ya zama akwai hannun shi Sheikh Ahmad bin Umar Kano ma. Ko mu almajiransa idan za mu mai da martani, to akwai buƙatar mu nemi ra'ayinsa tukuna. Shin ya kamata mu yi magana ko bai kamata mu yi magana ba? In ma ya kamata mu yi magana, me ya kamata mu yi magana? To al'amura na shedan, qadarullahi ma sha'a fa'al. Al'amura suka zo suka gabata, amma kuma alhamdulillah ƙarƙashin ƙasa ana nan ana tattaunawa akan wannan matsala, ana tattaunawa akan wannan matsala. Ba zan so in yaye asiri da ke tsakanin ainihin su ina shugabannin na tattaunawa akan yadda za a shawo kan wannan matsalar a gyara ta, cewa su malamai da ake cewa an zarge su ko gwamna ya musu magana, za a warware wannan matsala. An riga an yi nisa da wannan magana, wallahi tallahi an yi nisa da ita. Kuma na sani sarai wasu daga cikin wasu game da mutanen, wallahi su sun sani, su sun san akwai aiki da ake ƙarƙashin ƙasa na a samu a ɗauki wannan baraka da ta riga ta faru. Kuma irin wannan baraka ana tsammanin daga waga ta tsaya kenan, ana tsammanin daga wannan yanzu ba za a sake samun ko wata matsala bana gaba. Ma'asumai ne daga yau idan misali an shawo kan wannan matsala, shikenan za su zama ma'asumai, ba za su sake kuskure ba, shi wani ba zai sake tuntuɓe harshe ba, su kuma ne ba za su sake tuntuɓe harshe ba. To.
To a daidai wannan lokaci muna nan ana ta tattaunawa a ga yadda za a samu a shawo kan wannan matsala. To kaga a tsari na musulunci dole za a mai da abu ila ahlihi, dole za a mai da abu ila ahlihi, shine mai shi zuwa ga Allah da Annabi. Kuma alhamdulillah an mayar, kuma ana nan ana ta ƙoƙari a samu a ga an shawo kan wannan matsala. Malamai su ma suka zo suka fito da nasu raddi. Na sa saurari wasu raddukan ba samu na saurara ba. Duka idan ka bi maganganun gaba ɗaya, duka magana ɗaya ce ake ta yi. Kuma ni wallahi a gare ni ba wanda yake da kuskure a cikinsu. Wannan ni ra'ayina ne, kana iya fahimta ta ba daidai ba. Gwamna bai da laifi, malaman suka mayar da gwamnan martani ba su da laifi, domin kowa da akwai abin da ya dogara da shi. Yanzu menene magani? Farduhu ilallahi war rasuli kawai. Idan mutum ya yi furcin magana, kamar irin mai girma irin gwamna ya yi furcin magana, bai furta magana face yana da wani abu da yake da shi ne yaƙini. Yaƙini zai iya zama kuskure ne, ba haka yake ba, saboda ba ma'asumi ba ne. Kuma irin wa'innan kurakuri, in dai aka ce za a yi hulɗa ta tare, ba za a yi a ce a sake shekara ba a sake samun irin wannan matsalolin ba. Duk yadda za a yi samun tahaffuz, a yi ƙoƙari a ga an kiyaye, to shi dai kuskure na san ba za a yi a ce an hana shi, dan bai hannuwa, saboda babu isma. In ba a yi wannan ba za a yi wannan, in ba a yi anan ba za a yi anan. To saboda haka an zo an tattauna, kowa ya ba da kowa mai da martani. Su ma can ɓangaren waɗanda suke ganin su mabiya gwamna ne ko masu kare gwamna, su ma sun mai da martani. Ɓangaren malamai an mai da martani. To ina kira don girman Allah, ya ku malamai, ya ku shugabanni, don Allah mu taimaki jihanmu, don Allah, don girma mu taimaki jihanmu. Wallahi tallahi in dai muka ce haka za mu ci gaba da yi, a idan irin waɗannan abubuwa sun zo, mu watsar da abubuwan da suke a gaban mu manya, mu tasa wannan abubuwan, wallahi tallahi abubuwa guda biyu za su faru da mu. Na farko dai za mu samu tanazu'u, za mu samu wannan manaza'a, jayayya, kuma wallahi fashal zai zo cikin mu. Domin yanzu idan muka duba shi yanzu gwamna, irin wannan matsaloli ba barin shi aiki za su yi ba, domin kullum yana nan yana fama. Wai lokaci ma irin wannan pressure ɗin, ga pressure ta 'yan siyasa can da suke a gindinsa, suna ganin bai masu daidai ba, ga pressure ta malamai, su ma suna ganin bai masu daidai ba, ga pressure kila ta sarakuna, su ma su kila suna ganin bai masu daidai ba, ga pressure ta ma'aikatan gwamnati, su ma suna ganin suna neman haƙoƙansu. Akwai wanda yake da haƙƙi wajen kusan wata 7 ko nawa yana ganin ba a bashi haƙƙin shi ba. Ga pressure ta rashin kuɗin kila gwamnati, ga pressure ta rigingimu. In ka tambaye shi yanzu pressure nawa kake sa, sai dai ya cire hula ya shafi ka ya ce Allah da ya sawaki. Shi yasa shugabanci yake da baƙar wahala. Yanzu mu kaddata mu da muke shagorancin addini, muke jagorancin masallatan Juma'a da makarantu da sauransu, wata pressure idan ta same ka sai ka ji kawai kamar ma ka fasa da awan ma gaba ɗaya, ballantana pressure ta duniya ta siyasa. To idan muka waye gari muka matsa al'amura suka kai, sai mu zo sai mu bar wannan aikin da ya kamata. Abin da dai babban magana shine an rurrusa wasu hukumomi na gwamnati na shari'a, sannan wasu kuma an rage masu ƙarfi. Takardar nan tamu da muka aika, da muka ba gwamna hannu da hannu, hannu da hannu, kuma ya alƙawarin zai duba ta, kuma ana sanar da har an kawo kwamitin za a duba wannan takarda. Ku yi hankuri, na faɗi wannan sirrin, ku yi hankuri a yafe ni. An kawo kwamitin zai duba wannan takarda wanda za a inganta wa'innan hukumomi na shari'a musulunci, domin idan aka ce ne babu shari'a musulunci, to magana zaman lafiya fa babu shi. In kuwa ba zaman lafiya, to magana kuma arziki babu, magana tahiyar mulki babu. To kaga tun da wannan abin da ya kai majalisa a wajen gwamna, gwamna ya karɓe shi, kuma sa'an nan ya yi alƙawalin a duba shi. To idan Allah ya taimake mu, gwamna ya tabbatar da wa'innan abubuwa, to jama'a ai sai mu tuna da gwamna da malamai da ainihin 'yan jaridu, 'yan siyasu, ai sai duk mu mai da kanmu mu siffantu da irin siffa ta Annabi Muhammadu. Duk ba gyara muke nema ba? Manzon Allah da ya je Ɗa'if, jifa shi an kai. To dan ainihin an wa gwamna wata bakan magana, to ku ɓangaren 'yan siyasa kada ku zo ku ce za ku yi infiali, ku ce za ku wa ainihin wai malamai shirin wankin babban bargo.
Kawa malamai za a wa malamai wankin babban bargo, ko kuma a zo a ce za a je awa gwamna, malamai za su wa gwamna wankin babban bargo. Wannan wallahi tallahi ba zai kai mu ko ina ba illa baya. Abin da muke so gwamna ya tabbatar shine abin da ke cikin wannan takarda. Kuma abin da ke cikin takardar nan ba abu ba ne wanda za a cewa in an tabbatar a ɗauka a babu koko a ƙirga kuɗi a miƙa muna. Abu ne na addinin Musulunci wanda ya shahi jihar mu ta jihar Zamfara. Jihar mu ta Zamfara, addinin mu ne muke son mu inganta, a samar da wa'innan hukumomi. Rashin wa'innan hukumomi na raunanar da sha'anin aikin addinin Musulunci da shari'ar Musulunci. In aka yi wannan, magana ta ƙare, gwamna ya biya mu. Da an yi wannan, gwamna ya biya mu. Saboda haka sauran wasu abubuwa gaba ɗaya duka nawafil ne. Saboda haka ina kira, ina ba shi mai daraja gwamna haƙuri. Don Allah gwamna kai haƙuri, don Allah kai haƙuri. Ba yadda za a yi ka zo ka shigo cikin harka ta mulki na siyasa, kuma siyasa na demokuraɗiyya, to wallahi za ka haɗu da irin wa'annan abubuwan fiye da wa'annan. Kawai ka yi shirin ɗaukewa lokacin da wani abu ya zo kawai, to kawai ka ɗauke, ka ƙara ma transformer ɗinka wato ainihin capacity na ɗaukar wutar rigingimu na mutane. Ba malamai ba, ba sarakuna ba, ba ma'aikatan gwamnati ba, ba 'yan siyasa ba, kowa sai ya hare ka da tashi rigima, ƙila ko don biyan buƙatarsa, ko kuma don biyan buƙatar al'umma, ko kuma don biyan buƙatar Musulunci. To don haka ka ɗauki wannan, malamai, don Allah ai haƙuri. Maganganun da gwamna ya yi maku, don girman Allah ina son in tambaye ku, sun kai jihar da aka wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam a Da'if? Sun kai? Iyaka magana ce shine an watsa a social media ko ina duk an ji, gashi na an ce malaman jihar Zamfara. Kowa ya san wannan magana, ya san cewa abin nan ba haka yake ba. Duk wanda ya ji magana ya san bai wa a ce duk malaman jihar Zamfara gaba ɗaya haka suke. Ba zai yiwu ba. Dole an samu, an san tuntuɓe ne, an san kuskure ne, kuma za a zo a bayyana cewa kuskure ne an kai, mutane su yi haƙuri. To ko da ma ba a ba da haƙuri, ko da malama ba a ba su haƙuri ba, aka bashi. Amma wa'innan hukumomin na shari'a da ke cikin wannan takarda, Allah ya tabbatar da su, gwamna ya tabbatar da su, aka fara aiki, me ya rage? Ba abin da ya rage. Saboda abin da ainihin gwamna ya faɗa, ya faɗa shi ne ba a rubuce ba, yana jawabi ne, ba da takarda ce yake rubutawa. Ya rubuta, ya kawo, ya ce ga evidence, ga shaidu, ga komi. To kaga irin wannan sai a ɗauke shi, duk da dai abin na tabbata cewa ba daɗi ne ci ba, ba zai wa kowa daɗi ba, ko ba wanda ya wa kowa daɗi, ba wanda ya wa daɗi. Kuma da jin magana ta kuskure kowa ya santa. Kuma mu yi ikirari cewa dukkan mu gaba ɗaya masu kuskuren nan ne. 'Yan siyasa, don girman Allah, don girman Allah ku tausaya ma jihar nan tamu. Wallahi tallahi ba rigima ba ce a gaban mu a yanzu. 'Yan jaridu, kada ka ce wai za ka yi wani abu ga wani mutum don ka burge gwamna. Ka sani idan ka jawo ma gwamna rigima, ba taimakon gwamna ka yi ba. Kai kada ka yi wani abu don ka burge malaminka. Ka sani idan ka jawo wani rigima ga malaminka, ba taimakon malaminka ka yi ba, domin duk abin da ya shahi malami ya shahi addini direct. Shi ko duk abin da ya shahi gwamna ya shahi addini, ya shahi jagorancin rayuwar gaba ɗaya. Saboda haka babu inda daɗi yake. Abinda Allah tabaraka ya ce, "Ati'u Allah wa ati'u rasulahu ulul amri minkum." Ulul amri, al-Imam Ibn Kathir da sauran malaman tafsiri, mafi rinjayen magana shine mafi inganci, malamai su ne ulul amri, sannan sarakuna, sannan shugabanni. To idan aka waye gari ulul amri ɗin nan suna jaya tsakanin su, to billahi la ilaha illa huwa, gwamnati babu inda za ta je. Sai a shagaltar da gwamna da tunani da waya za shi ya rama, ko a'a mabiyan shi ya za su rama. Su ku malaman, to magana ga malami wani abu ce? Mutumin da sana'a shi shine magana. Kai ɗan jarida ko kuma wani ɗan social media ka ce wai za ka mai da malami martani? Ai wannan ba ƙaramin matsala ba ce ai. Ni ina ganin kawai in dai Zamfara ce a gabanmu, nasararta, addinin Musuluncin Zamfarawa ne muke son ya bunƙasa. Shari'ar Musulunci ne ita ce muke so ta ƙara tabbata, ta ƙara ƙarfi, ta mahi lokacin da ka asasa ta. In dai wannan ne, to don Allah mu yahe ma juna wannan abu da ya faru. Kuma don Allah a yi hankuri idan wani abu ya sake faruwa nan gaba. Don Allah a ba zuciya magana. Don Allah a daina zuguguta bala'i, a daina zugugutawa. Idan wani abu ya sake faruwa nan gaba, tunda zai iya faruwa, zai ma faru ai, ba baki nake ba ko wani abu.
Tunda dai babu isma ɗin nan dai, babu fata ya sake faruwa a irin haka. Amma don Allah a ba zuciya magana, mu tasa aikin da ke gaban mu a yanzu. Barayi ɗaya sun ishe mu, sha'a matsalar barayi da matsalar 'yan gudun hijira su kaɗai sun ishe mu, ballantana ga kuma wasu nauyaya. Ku bar gwamna ya aiki. Tunda Allah tabaraka ta'ala ya sa wannan takardun gwamna ya ba da dama a je a same shi, kuma ya zo kuma ya aji takardun nan, kuma aka miƙa masa takardun hannu da hannu. To idan wani kuskure ya faru a wajen gwamna, shin dan Allah babu wata hanyar za a sake ganin gwamna kuma? Yanzu gwamna ya zo ya faɗi magana kalma guda da bakinsa: "Jama'a, labarin da muka yi a lokacin da majalisar malamai ta zo ganina, ta kawo mini document ɗin neman gyare-gyare da shawara ta kirki a ƙa'ida ta wuzura wa sidiƙin, na wasu kalmomi ga malamai, amma ban fahimci abin yadda yake ba, da haka a gafarce ni, a yi haƙuri. Wannan abu na jaye shi kuma za a gyara." Wannan magana kalmar ta gwamna to tahi laccocin da malamai suke yi, da hudubobin da malamai suke yi, da press conference da malamai suke yi, da duk wani ɗan social media, duk tahi wannan kalma "Jama'a, na yi kuskure, ku yi haƙuri." Kuma ba zai rage ma gwamna, sai dai ya ƙara ɗaga darajar gwamna a wurin Allah da a wurin mutanen kirki. "Jama'a, na yi kuskure, don Allah ku yi haƙuri. Malamai, ku yi haƙuri, na yi kuskure a magana da na yi." Wallahi tallahi wannan magana ta hi duk magana wata magana da wanda zai yi. Da za a je a same shi, ai zai yi wannan magana. Shatima mataimakin shugaban ƙasa ne, da ya zo ya yi maganganu suka ɓata ma al'umman musulmi rai. Kafin a ce za a yi homin barora, a ce za a yi matani, zuwa an kai aka same shi, aka ce, "Ranka da eh, to haka yi kuskure." Ya ce ya yi kuskure. Aka ce eh. Ya ce ya yi kuskure. Ce ya yi kuskure. Ya ce to wallahi shi ga abin da yake ri. Aka ce to ka ba mutane haƙuri. Ya ce eh. Ya ce ba mutane haƙuri. Shatima ya hito ce, "Jama'a, ai haƙuri." Shin daga nan kun sake jin magana nan? Daga nan kun sake jin wannan maimaita wannan magana? In ma mutum ya zo maimaita wannan magana, ai fasiki ne, innahu fasik. Domin da zarar na yi kuskure, ce jama'a na yi kuskure, wallahi daga lokacin na kuɓuta, in dai a zuciyata ce, har Allah ma ya yi mani insha Allah ta'ala. To bai kamata kuma a sake dawo da magana ba. Dan haka da an bi hanyar da shi gwamna zai hito ya gyara magana da kansa, to billahi la ilaha illa huwa da duk tafi. Sai dai akwai wata matsala da muke fuskanta. Wasu mabiya ba sa son a ce wai shugabansu ya zo ya yi regretting, ya ba mutane hankuri. To irin wannan ya sa a matsarin addinin musulunci. Ya kai mai daraja gwamna, wanda duk yake son ya hana ka ka hito ka ba ainihin malamai haƙuri, wallahi wannan ba masoyinka ba ne, ba masoyinka ba ne. Kalma guda za ka yi duk ta kwantar da hankali, saboda kai kalmar ka daban take. Yanzu mutane da yawa za su zo su ɓaci malamai. Ɗan siyasa nawa na jihar Zamfara suke ɓacin malamai? Me ka ji an yi? To amma da yake kai ne ka faɗa, kuma ba ɓaci kai ba, ganganu kai, kuma siga ce ta wa'azi kai ba, siga ce ta wa'azi, ba siga ba ce ta ta'annati, amma abin ya zama ɗan zani. To haka da za ka hito kalma ƙwaya ɗaya ka ce, "Jama'a, don Allah ku yi haƙuri," wallahi wani abin ya wuce. An hutar da 'yan social media, an hutar 'yan jaridu, 'yan siyasu, duk an hutar, an wuce. Kuma wallahi babu abin da za ka ƙarawa illa daraja, illa ɗaukaka, illa martaba. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ba jihar mu zaman lafiya. Allah ya ba gwamna hankuri, ya ba ainihin 'yan majalisu hankuri, ya ba malaman mu hankuri, ya ba mu ikon ɗinkewa mu da gwamna mu tsasa aiki a gaba. Ga yanzu magana aiki ne a gaban mu. Mu yanzu babu abun da ya hidamu mu in ba matsalar tsaron nan ba. Mu matsalar tsaron shi ya hidamun mu, shine abun da muke tuna mu kasa bacci a rayuwar mu, shi ya hidamun mu. Yawa wannan matsalar tsaron shi ta hidamun mu yanzu. To kuma bayar za a yi kuna gaban fi'a, idza laqitum fi'atan fasbutu. To me Allah ya ce ƙarshen aya? Wasbiru inna Allah ma'as sabirin. Dan haka gwamna isbir, malamai isbiru, inna Allah ma'as sabirin. Da gwamna da malamai duk da mu duk gaba ɗaya mu taru mu yi hankuri, Allah yana tare da mu. In dai mun zaɓi Allah ya kasance tare da mu, da mu da mai daraja gwamnan mu, to don Allah, don Allah jama'a duk mai hankuri. Don Allah duk mu yi hankuri, Allah ya kasance tare da mu, ya taimake mu, mu yaye bala'in da muke ciki a ƙasar mu ta jihar Zamfara. Inda ne daidai Allah ba ni lada, inda ne kuskure Allah ya gafarta mani. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.